To, uban 'yan balaja, uban 'yan kwalta. Yanzu kuma ka saki wannan Mimi ɗin, ita da take Maryam Mrs. G Fresh. Mu dai yanzu mun je mu gulma a account, mun ga ta sauke duk wani bidiyo naka, ita ma an ce ka bata red card. To kar ta zo ta yi arziki kuma ka dinga shinshinar ta. Ka saki Sadiya Haruna, ta yi arziki, ka makale. Ka saki Maryam 'yan mutanen Yola, yarinya 'yar mutunci, 'yar arziki wanda san mutuncin kanta. Ka sake ta, gashi nan ta yi arziki, ta tafi ƙasa mai tsarki. Kai kana da jinin arziki da ka saki mata amma sai su yi arzikin. Amma yanzu kuma to me kuma za mu ce kuma yanzu? Ka saki wance, ka saki wance, kuma da Allah ya masu buɗaɗa. Wallahi uban 'yan kwalta, uban shegu, uban 'yan balaja, Uji Fresh. Ka ji tsoron Allah. Kin ce za ki iya, a shake ba shegiya ba ce. Ha, ko ce za a iya don uwarsa a barsa ya kai. Gane kin gudu da gudu. Shegiya mai kama da Babariski, ka saki mata, ka saki mace hammace Maryam, ka saki mace hammace 'yar mutanen Yola, ka kama Babariski. Ka ta zo kuma ta yi arziki, Babariskin ita ma ka zo kuma kana shishine shishine. Wallahi mata sai sun zo kana son su suna guduwa. Sadiya Haruna dai ba son ka take da aure ba, so take kawai ku je ku dinga iskanci kuna jima'i jima'i, tana koran ma da matan arziki. A mu dai mun je akan mun ga waya sai wa'azi kawai muka gani. G-Fresh uban 'yan kwalta, G-Fresh uban 'yan iska, ayyo ayyo, mai wari ne. DJ Babba a bugo sabuwa, an saki Mimi, an saki Mimi. Muna ta jin daɗi, muna farin ciki.
Yanzu yanzu nake samun labari Ali Gentleman G-Fresh Alamin, wato matansa Maryam Mimi Gombe, she don do a pepe, ta yi yaji. G-Fresh, kaga abun da nake gaya mako, kaga in dai har mace matan Yola ta kasa zama da mutum, no any family planning can sit with on him. Kin gani? Bari in baku misali. Let's see geography. Geography, she said that family marriage, she is a group of people living together, mother, father and their children. When mother, mu duba characteristics of marriage, a mother can give a right for a father, a father can give a right for a mother. And kai kuma G-Fresh kace this is impossible. How can your family planning do this? Bayan da za a yi kace kai sai matanka ta yi abin da kake so, kai ita ba za ta yi abin da kake so ba. Duk a kurin mutanen Adamawa mun kasa zama da kai. And kuma you think that is there anyone can sit on you, G-Fresh? Ai ba zai yi ba. Mu kan mu samun yan Adamawa muna fariya. We never do anything humiliating our living thing and family planning. G-Fresh, if your behavior she is not changed, no any ladies and gentlemen can sit with you.
Kai jama'a, munafunci duniya. Wai wannan ba ita ce take cewa ba za ta yi social media ba, zaman aure ta zo yi? Jama'a, ku duba min, ita ce ko ba ita ba ce ba? Kai jama'a. Ikon Allah. Garba. Lallai. A ita ce. Ni dai sai na ga muga. Jama'a, ku da Allah ku duba min, ita ce ko ba ita ba ce? Na ji ta ce ita ba za ta yi social media ba, zaman aure ta zo yi. To kuma ya muka ga an fara social media? Ok, dama kan bai yi murfi ba, a buɗe yake kenan. Ikon Allah. To Garba, wallahi garin aure aurenka sai ka auro karfan kafa. Ka san karfan kafa mai wuyar kwancewa? To in baka yi wasa ba sai ka auro karfan kafa mai wahalar kwancewa. Eh. Gashi nan, ni ba zan yi social media ba, zaman aure na zo yi. Waye barkatai da sauransu. Kuma yanzu sai gashi mun gani, daga gani dama kan bai yi murfi ba, kan a buɗe yake. Comment section, ku tantance min wannan wace ce. Ita ce take cewa ba zaman aure, ita zaman aure ta zo yi ba social. Dan Allah ina buƙata a tantance mu. Wii.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Jama'a, a dar ta faru ta ƙare, kowa ya daina damun kansa akan auren da wannan bawan Allah G-Fresh yayi. Saboda na je na binciki tarihin matarsa wadda ya aura sabuwa, Cewa fa ita karan kanta ma ba a gidan iyayenta take ba, domin a gidan Magajiya Gombe suka haɗu, wanda Magajiya Gombe ita ta ba da wakilin wanda zai zame wa yarinyar waliyi a ranar ɗaurin aure. Shi sa kuka ga mutane marasa daraja kaskantattu suka rinka zuwa da amles gurin wannan ɗaurin auren. Sun yi shiga kamar mahaukata. Shi ma karan kansa idan kuka ga dressing ɗin da je gurin ɗaurin auren da za ku fahimci cewa fa ba a hayyacin sa yake ba. To Garba, daga nan zaka fara fuskantar cewa yanda ka ɗauki aure ba da daraja ba, yanda kake wa aure rukon sa kai na kashi, Ubangiji ya fara fita daga lamarinka. Auren nan kuma ba ma roƙon Allah subhanahu wataala ya sa albarka auren nan. Dan da ka san daraja aure shine zamu ce Allah ya sanya alkhairi, ya bada, ya sa albarkar sa a ciki. To idan ma muka faɗa ka ɓata bakin mu muka yi, gwara mu bakka da kanka, tunda dama kana aure ne domin sha'awa ko kuma auren iskanci, domin ka zo daga baya kana walakanta matan da ka aura da su da iyayensu. Wannan yarinyar mun samu labarin cewa fa yarinyar nan dama ba a gaban iyayenta take ba. To ka zama magaji, auren magaji sai da magajiya, ko aka ce ba? To shine lissafin. Sai ka jira mu yanzu ka daina daga mana hankali. Kallon tara saura kwata za mu koma yi ma. Idan kana mana kallon kai kana da hankali, mu kallon kawai bata can bata can muke ma. Domin matar da ka aura ko a yanzu an ce ko ba magana a zira ido ya isa mai hankali. Mu zira ido sai mu ƙara zira ido. Allah ya sa ki kwana 40 a gidan G-Fresh, amma ba ma tunanin za ki kwana 40 a gidan nan. Mun fara lissafi, mun fara lissafawa.
A da yi ɗin uwarta in kuma duru ba shi ya in kuɗin uwar baki.
Dukanku na ga comment ɗinku. Kayan da kina sawa bai yi ba, bai kamata ki sa wannan kayan ba, duk na ji. Dakata can fa. Kun da kun zo kuna ce min kayan da ina sawa bai yi ba, me ya hana ku ba za ku siya min kayan sawan ba? Eh? Kalli wannan rigan. Ga skirt ɗin shi a nan. 25,000 naira. 25,000. Je ka tambaya wannan da wando ne, ga wandon nan, ga rigan nan. Tambaya nawa ne? 18,000. Ga wannan wando ne da rigan shi. Je ka tambaya nawa ne ana sayar da shi a kasuwa. 20,000 na siye shi. Farkon fitowar shi. Wannan skirt ne, yana zuwa tare da rigan shi. Gashi na skirt ne, yana zuwa tare da rigan shi. Ka san nawa na siya? 18,500. Wannan skirt ɗin 12,000, 12,000 na siye shi. Wannan skirt ɗin ya zo da rigan shi ne, rigan shi ban san inda na ajiye shi ba. Wannan skirt ɗin da kana gani haka, je ka tambaya, 23,000 ne. Wannan wandon bakin green ne da fari. Kun san nawa na sayar da shi? 10,000 naira. Dukan su biyu fa. Je ka tambaya nawa ne ana sayar da wannan. Wannan riga ne da wando. Riga ne da wando. Je ka tambaya nawa ana sayar da shi. 18,000 naira. 18,000. Je ka tambaya nawa ne ana sayar da wannan skirt ɗin. Je ka tambaya nawa ne, 13,000 na siye shi. Je ka tambaya nawa ne ana sayar da wannan. Da rigan shi ya zo, 18,000 naira na siye su. Je ka tambaya nawa ne ana sayar da wando ɗin nan. Wando ɗin nan tare da rigan shi, na rigan shi ne ma. Ga rigan shi a nan, 23,000 naira. Je ka tambaya nawa ne ana sayar da wannan. Wannan biri da wando ne, biri da wando ne. Kun san nawa ake sayar da shi? Eh, 17,000. Je ka tambaya. Wannan riga ne. Ka san nawa ne ana sayar da shi? 7,000. Kar ku bar can fa. Kun san nawa ne ana sayar da wannan? Kun san nawa ne? 25,000. Je ka tambaya. 25,000. Kun ga wannan? Biri ne da wando. Biri ne da wando. Riga ne. Ka ga ga hannu. Kun san nawa ne ana sayar da shi? 20,000 ne. Kana ji? 20,000 ne. Je ka tambaya nawa ne ana sayar da wannan vest ɗin. Wannan vest ɗin duka kayana ba gwanjo ba ne, duka kayana a kanti ne. Kun san nawa ne ake sayar da wannan? Kun san nawa ne? 7,000 a yadda ka gan shi hakan nan. Wannan dogon riga farkon fitowar shi 15,000 na siya. Kuna ji?
Sannan wannan 8,000 na siye shi, skirt ne, 8,000 na siye shi. Wannan yana nan tare da rigan shi, duk wanda ya san shi ya san da shi. Yana nan tare da rigan shi. Kusan nawa na siya? 19,500. Wannan wando ne, wannan wando ne. Wannan na siya, kusan nawa an sai da shi? 10,000. Waɗannan su ne kana a cikin kayana, su ne kaɗan wanda na fito na gaya muku da cewa su ne kayan da nake sawa. Ba na zama arewa, Lagos nake zama. A Lagos ka zo na zo ne. Dokan wurin aiki na su ne kayan da zan dinga sawa. Dokan aiki na su ne kayan da zan dinga sawa. Ni ba matan aure ba ne da zan dinga sa kaya ina rufe jikina a Lagos ba. Kana ji ko? Idan har an ga mace da hijabi, za a ɗauka matan aure ne, kuma za a ɗauka 'yar musulma ne, kuma ba wanda zai kusa da ita, kuma ba wanda zai mata magana, kuma ba wanda ko kina wucewa ma, sai dai in wani ya taɓa ki, sai dai wasu su yi mishi duka in har kina sa hijabi. Ni ban da aure, ni ban da yaro, so wannan ra'ayina ne, kayana ne, kayan da yana cikin jaka ne. Wannan kaɗan daga ciki na fito da shi. Kayan da yana cikin jaka na fi sama da 500,000. Ya zan yi da kayan nan? Idan na kyautar da su, wa zai bani kayan sawa? Wa zai bani kayan sawa? Wa zai bani kayan sawa? Abeg o, enough is enough. May this is be the first and last. In ka siya min kaya ka bani naki in sa ne, hanyar shi daban. In ka bani kuɗi ka ce min in je in siya kayan in sa, naki na cinye kuɗi, hanyar shi daban. Amma kar kowai sake ce min wai kayan da kin sa kin bidiyo ba mu ji daɗin shi ba. Ba ruwanka da ni, ba ruwana da kai. Binni rayuwana, binni rayuwana. Ni na san challenges da nake fita, ni na san abubuwan da yake faruwa da ni yanzu haka rayuwana. Ba wanda ya san abin da yake faruwa da ni a rayuwana. So ku bar ni, na ciki na ciki, wanda yana waje ne na iya na fita da shi. Abeg, mind your business, let me mind my business. Stay away from me, let me stay away from you. That's it. Ba zan iya canza ba, ba zan iya ba ne. In na canza halina, ba lallai ba ne in canza kayan da nake sawa ba. In na canza kayan da nake sawa, kalila ne. Kuna ji da Allah, a zauna lafiya, for peace to reign. Omo, no.